Girma gwamna ko kuma jagoran gwamnatin gwamna na ɓoye a ce ya ɗauko mana shugaban haraji wanda i waccan badakala na Kaduna wanda ake zargi, kuma a kawo shi a ce wai shine shugaban harajin Kano. Watanni takaicin da nake yi a cikin gari, amma dai na gode Allah. Duk abin da na faɗa a kansu Kwankwaso da Kwankwasiya ba shari ne musu ba.
Rahoton Majalisar Dokokin Jihar Kaduna ya nuna yadda gwamnatin tsohon gwamnan jihar Malam Nasiru El-Rufa'i aka yi watan gariri da kuɗaɗe har naira biliyan 420, wanda abu mamaki ana zargin wasu kwamishinoni da akanta janar da kuma tsohon shugaban hukumar haraji na jihar Kaduna. Wani abun mamaki yadda rahoton ya fallasa cewa akwai wani lokaci da waccan hukumar haraji ta jihar Kaduna ta fitar da wasu kuɗaɗe naira biliyan 20 lakadan ba ajalan ba, amma dai a ƙarshe aka yi kasuwar sama da su. Wanda shugaban hukumar harajin na jihar Kaduna da zargi ya zargo shi shine gwamnatin Kano ta ɗauka a matsayin shugaban hukumar haraji na jihar Kano a halin yanzu. Hakan ta sa a wannan rana Honorable Musa Ilyasu Kwankwaso ya zo yana faɗa gwamnatin cewa muddin ana buƙatar kuɗin al'ummar jihar Kano su tsira, kar a yi tsiran su. To ga dai abin da ya faru a cikin rahoton majalisar dokoki na jihar Kaduna kan wannan shugaban hukumar haraji na jihar Kano.
To na farko dai kaga takarda da na gani.
Na gani gashi ka turo, magana ce ta kuɗi naira biliyan 423.
To wannan wata batakala ce da ake ta binciken wa'yansu masu wanda ake zargi a jihar Kaduna.
Kuma abin da ya ba da mamaki na ga har da tsohon shugaban hukumar haraji wanda a yanzu haka yake jihar Kano.
To shine abin takaicin, a ce mutanen da ake zargi an kama kwamishinoni da advisors akan wannan badakalar kuɗi. Wai a ce an shi mai girma gwamna ko kuma jagoran gwamnatin gwamna na ɓoye a ce ya ɗauko mana shugaban haraji wanda i waccan badakala na Kaduna wanda ake zargi, kuma a kawo shi a ce wai shine shugaban harajin Kano.
Duk da a iya cewa wannan ya fi ƙarfin zargi tun daga kwamiti na majalisar dokoki ta tabbatar.
Majalisa ga kwamiti. Watanni takaicin da nake yi a cikin gari, amma dai na gode Allah. Duk abin da na faɗa a kansu Kwankwaso da Kwankwasiya ba shari ne musu ba.
Domin na ga a cikin rahoton har da lokacin da ake cewa shugaban hukumar na harajin na jihar Kaduna an fitar da naira biliyan 20.
To kuma dama muna zargi ina da alaka da wani basaraki, kuma muna zargin cewa lokacin da aka yi wannan zaɓe sun karɓi kuɗaɗe a gurinsu. Domin ni na yi mamaki a ce duk Kano a kasa samun wanda ya karanta haraji sai an je an ɗauko mana ɗan Kaduna. Wannan takaicin da ake wa talakan Kano, kuma a zo a riƙa ihu wai ana cewa wai ana yi wa Kano aiki. Makaranta ta lalace, komai ya lalace, ɗalibai suna cikin matsala, an rasa inda za a yi, komai ya tsaya cik.
To ku yanzu kun yadda a ci gaba da limancin harajin jihar Kano ba tare da alaula ba?
To ainihi abin da nake so in jawo hankalin al'ummar mu shine su gane waɗannan mutane fa duk wani zargi da ake cewar mu mun yi badakala ko an sata. Alhaji ga waɗanda suke ɗungurungun su haɗewa ma suke, ba ma hancin gaba ɗaya suke haɗewa da kan. Gaba ɗaya in suka kama ka ta kada haɗiye kama suke yi, so jihar masu suke haɗewa gaba ɗaya kaf. Sai dai kawai Allah ya cece mu.
Bayyana wannan rahoton zai sa a soke shi koko haka za a ci gaba da jan al'amarin nan?
Shi yasa nake kira ga dukkanin jami'an gwamnati da 'yan karin 'yan kare dimokuraɗiyya wanda ake cewa civil society, ko tunda an ce ma mai magana da yawun gwamnatin Kanan shi kwamishina an ce dan civil society ne. To ga badakala, dan Allah da annabi su fito su zanga-zanga a sauke wannan mutumin. Saboda abin da ije can da binciken da za a yi mu abban mana harajin mu da ake tarawa. Shi yasa ashe komai babu shi a harajin ya tafi a jihu.
Tunda dai abin da aka yi a can ba za a ƙi a nan ba.
Wai kuma wai wannan mai maganan ne ke faɗan wai ina sanata Barau ya samo kuɗi. To kai ga inda kuke ɗiban kuɗi gashi kun saka kwamishina, ciyaman na rabanu, ɗan abin da ake tarawa ma a jalauta wanda Ganduje yake aiki da shi. To ku gaba ɗaya ma ga inda zai tafi, tun daga kwamiti majalisar Kaduna ta yi ba Musa ne ishari ba. Domin dan an magana sai a ce ai Musa shari yake. To gashi ba ni ne shari ba, ana bincike. Dan Allah ku yi kira a gaggauta sauke shi, ga kuma inda kuɗi suke tafiya. Kuma in aka ci gaba da matsawa zai fito yi bayani wanda ya kaiwa kuɗin da wanda yake kaiwa.
Kuɗaɗen da aka hango naira biliyan 2 da miliyan 500 domin auren zawarawa a jihar Kano a shekara ta 2025. Sai ga jihar Legas ta ware irin waɗannan kuɗi mai inganta sha'anin wutar lantarki. Ya ka kalli auren zawarawa na irin wannan ƙarni?
Ai ni auren zawarawa a goyon baya nake tunda saboda daura ka san nawa ne. A ƙwarai kuwa an masa ba daidai ba, an rufe shi an daina komai da shi. Idan aka saka wannan a budget ai kaga shi ma a tattaimaka ko? Ai ni wannan duk abin da aka ware a daura bana magana akai, ai nawa ne.
Ko dai akwai tsohuwa alaƙa tsakaninka, duk abin da aka ce ya shafi wannan eh.
Ai ka san ni muna girmama malamai, ai namu ne, ai mu ba ma taɓa su. Ni hacca nake ma da shi Kwankwason zai sa a gwamna, kaga ba shi da matsala, ba wanda zai zarge shi a ce ya saci kaza.
Ka ce kana sauraron tambaya mabuɗin ilimi.
Eh, ƙwarai kuwa, duk irin su Malam Ibrahim Khalil in ka gwada su, wataƙil idan sun ce da wane yayi sata, kaga kai ba zan ban da amsar da zan faɗa.
Gaskiya ne.
A ce turu shi zai binciki ɓarawo. Turu, ka san turu kuwa?
Turu uban ɓarayi.
Shikenan, saboda haka dan Allah dan Annabi muna kira ga shi Abba Gida Gida in bai sani ba, saboda wancan kwamiti da aka kafa, ya gaggauta sauke wannan shugaban haraji na jihar Kano.
Magani ne kasidin kyauta aka bashi.
To ai maimakon ya koma ya riƙa jin zafi ina kuka ina amma abba daidai ba, tunda ina son taimakon al'umma, ai na gaya maka mu kanmu a Madobi muna cikin matsala. Yanzu na gama magana hanyar mu, duk da na ga an kai 'yan tifofi da 'yan giredoji.